يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تنمو وتمى وتقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna sake wa juna barka da haɗuwa a wannan mahaɗa mai albarka mai alkhairi, wanda muke yi wa junanmu tunasarwa ga ɗaya daga hakkokin annabi da yake a kanmu, shine salatin annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mai sauraro, mun sani salatin annabi wajibi ne kamar yadda magabata suka faɗa, kuma kamar yadda ya gabata tafarkin shafi'anci, a'a, wajibi ne a ma sallah kamar yadda Allah ya umarni da shi. To lalle ilalla Allah da annabi ma sun yi umarni da a sallah a yi salati, to dole ne. Suka ce amma a waninsa babu saɓani, ba wajibi ba ne. To Abu Ja'far At-Tabari da Ɗahawi sun da waninsu sun kakaito zantuka tili, sun ce mutaƙaddimi da mutaakhirin na malamai cewa salati ga annabi a tahiyya ba wajibi ba ne. Duk da ita Shafi'iyya ta tafi akan haka. Imamu Shafi'i shine yake da wannan wato matsaya ko fahimta, Allah yadda da shi. Yana cewa mallam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam min ba'd tashahhud al-akhir qabla salami fa salatuhu fasida. Wanda duk bai wa annabi salati ba a tahiyar ƙarshe, sallarsa ɓatacciya ce. Za ka ji ma daga cikin bambaɗe mai yi wa 'ya'yan gidan annabi kirari da yabo yana cewa ya ku 'ya'yan gidan annabi, ƙaunarku a Alƙur'ani Allah ya ambace ta dole ne, kuma mallami salli alaikum la salata lahu, wanda bai muku salati ba ba shi ma da sallah. Don haka wanda yi sallah ko wanda yi salati kafin tahiyyar ƙarshe, in bai yi ta a tahiyyar ƙarshe ba, sallarsa ba ta yi ba. To da yawa daga masana tsarekunsa sun makakantar da wannan, kamar Ɗabari da Kushari da waninsa. Abin dai so, kamar yadda Ɗan Munzir ya faɗa, lalle salati annabi kaɗai za a yi wa. Idan mutum ya bai yi annabi salati ba, sallarsa ta yi, ba za a ce ta ɓaci ba. Wanda wannan shi ya tabbata a Malikiya, a mutanen Madina, tunda shi dama Imam Malik yana daga cikin sharuɗan koko tubalai na gina mazhabas amalu ahlul Madina, aikin mutanen Madina. Sufyanu Sauri da malaman Kufa, ashabin ra'ayi da waninsu. Da yawa dai daga cikin malamai na Malikawa da cewa salatin annabi a tahiyar ƙarshe abun so ne.
Wanda ya batta bai kyauta ba. Mutum ya zo tahiyyar nan bai wa annabi salati ba, a bai kyauta ba. Amma wannan kyautawar bai bayi zuwa ɓata sallah ba. Amma shi Shafi'i ƙuddisa sirruhu yana nan akan matsayinsa cewa wajibi ce. In ma mutum bai yi wa annabi salati bai yi sallah, to sai ya sake sallah. Kamar yadda makamantansa suka faɗa. Shi ɗan Ishaq, Malam Ishaqa, shi ma ya tafi, shine Ibrahimu ɗan Mukhallad, ya tafi cewa inda gangan mutum ya bar yin salatin, shi ya bambanta, inda babban da gangan mutum ya bar salatin sai ya sake sallah. Amma shi Imamun Shafi'i ko da mantuwa ko da gangan ba salati ba sallah. Wannan duk amfanin tattaunawar ɗan uwa, ka fahimci mahimmancin salatin, tun daga magabata ma yadda suke ɗaga murya suke kai kawo akan irin wannan. Saboda haka da yawa sun tafi akan fallancinsa. Abdulwahab ya tafi cewa Muhammad ɗan Mawaz yana cewa farilla ce kamar yadda Imamu Shafi'i ya tafi. Abu Ya'la Al'abdi Al-Maliki shi kuma ya kawo zantuka guda uku, ya ce farilla ce, ya ce sunna ce, ya ce mustahabbi ne, wallahu a'lam. Amma dai da yawa daga malamai wanda suka saba wa Imamu Shafi'i a wannan matsala suka ce ba wajibi ba ce, shine kuma faɗin jama'atul fuqaha. Jama'atul fuqaha shine faɗinsu. Saboda haka kafin Imamu Shafi'i babu wanda ya tafi akan wannan matsaya hakana. Don haka da yawa suka makikantar da wannan. Don haka a taƙaice dai, idan ka ɗauki tayyar da ya zaɓa ta ɗan Mas'ud, shine wanda annabi ya koyar da shi, ai a cikinta babu salatin. Hakanan wanda duk ya rawaito tahiya irin su Abu Huraira, ɗan Abbas, Jabir, ɗan Umar, Abu Sa'idin al-Khudri, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ɗan Zubair, duk ba su ambaci salati a cikinta ba. Sai dai ɗan Abbas da Jabir suna cewa annabi yana koya mana tahiya kamar yadda yake koya mana sura ta Alƙur'ani. Hakanan daga Abu Sa'idin haka ɗan Umar ya ce Allah ya yarda da shi, Sayyidina Abubakar yana koya mana tahiya akan mumbari yadda wato ake koyar da ƙananan yara littafin Allah. Don haka Umar radiyallahu anhu ɗan Khattab ya koyar da ita akan mumbari. Akwai hadisi da ya zo la salata liman lam yusalli alayya, babu sallah ga wanda bai mun salati ba. Ice in ji kamar yadda malam ɗan ƙasar ya faɗa, abinda ake nufi la salata liman lam yusalli alayya, sallar wanda bai mun salati ba ba cikakkiya ba ce, ba ana nufin sallah ba ce ba. Da yawa za ka ji ana la imana kaza ko la yumina kaza, ana nufin imanin bai cika ba, ba ana nufin gaba ɗaya babu imanin ba. Wallahu a'alam. A taƙaice dai ɗan Mas'ud akwai hadisi, man salla salatan lam yusalli fiha alayya wa ala ahli baiti lam tuqbal min, wanda yi sallah bai mun salati ba da 'ya'yan gidana ba za a karɓa ba. Dara kuɗi ni ice katari dai maganar Abu Ja'far cewa shi a kansa ya ɗora wa kansa, idan da zan yi sallah ban yi wa annabi salati ba, ban yi wa 'ya'yan gidansa salati ba, ni sallan nan na ganin na takaita. Kaga nan an samu tawakkufi, bai ce dole ba ne, amma fa wanda bai yi salatin nan fa bai kyauta ba. A taƙaice ya ɗan uwa, salati ga annabi a sallah daga masana wanda suka ganta wajibi da wanda ma suka gan shi ba wajibi ba muhimmi ne.
Wanda ike barin salati a sallah to yana wa kansa ganganci. Allah ka kiyaye mu. Gaban gaba shine da za mu kalla mai kallo da sauraro shine guraren da ake yi wa annabi salati. Akwai gurare tili. In so samu ne, idan mun kalli hadisin nan na Ubayyu ɗan Ka'ab, ai 24 hours, awa 24 na zama ba ni da aiki sai salatin manzan Allah. Ko da yaushe salati salati. To amma rai dangin goro, kuma abin da wani ya yarshi wani zai tsinta, abin da wani ya iya wani ba zai iya ba. Don haka kowa akwai gurare, akwai lokuta, akwai yanayiyyuka da suke da tsada da kima da daraja, da idan za mu yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam mu kula da su. Misali, gurin da aka ce abun kwaɗaitarwa ne, abun zaburarwa ne, abun girgizawa ne mu yi wa annabi salati, guri na farko shine yayin tahiyar sallah, kafin a yi addu'a, kafin a yi sallama, a yi wa annabi salati. Don haka a yayin nan sallar mutum takan zama cikakkiya. Akwai hadisi, Fudalatu ɗan Ubaidi yana cewa annabi ya ji wani mutum yana yin addu'a a sallarsa bai yi wa annabi salati ba. Sai annabi ya ce ajila haza, wannan ya gaggawa. To ya za ka zo gun Allah baka zo masa da annabi ba? Ashe gaggawa ne. Ita kuma me gaggawa? In ji masana larabci suka ce a cikin gaggawa akwai nadama, wanda duk ya gaggawa akwai cizon yatsa. Wafil ajili nadama, wafil ujla nadama. In dai za ka yi gaggawa to sunanka da na sani. Ashe yayin da zan yi addu'a kada in gaggawar faɗar bukatata, in fara zuwa wa Allah da salatin annabi ko da ambatan annabi. Don haka a yayin addu'a sai annabi, in ji Fudala, ikirawo mutumin, ya faɗa wa mutumin, ko ya faɗa wa ma waninsa, hanni da kai a yau da muke a yau mu ji. Iza salla ahadukum falyabda bi tahmidillahi wa thana'i alai, thumma liyusalli ala nabi, thumma liyad'u ba'du bima sha. A duk sanda ɗayanku zai sallah, ya fara da hamdala da yaban Allah, Fatiha, ya mun salati, sannan ya roƙi duk abin da ya ga dama. A wani wannan sanadin na hadisin cewa i maimakon tahmidillah falyabda bi tamjidillah, kambama Allah, girmama Allah, ma'ana in kawo girman Allah ba girman buƙatar ba. Allah isasshe ne, duk matsalata duk buƙatata taiwa Allah kaɗan. Don haka in ga Allah shi zai mun, shi yake faɗa, shi ne mai iko akan komai. Ba wai wannan addu'a ce za ta bani ba, ba wayona ne zai bani ba, ba marerecewa ce za ta bani ba, shi ɗin nan shi ne zai bani. In ga girman Allah, kuma in ga cewa babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Wanda wannan suratu Fatihatul Kitab, ya ɗan uwa, idan ka lura ta ita da kyau, sura ce da ta ƙunshi yaban Allah, girmama Allah, kirari ga Allah. Domin shi da kansa a hadisi kudisi, idan bawa ya tsaya sallah, Allah zai cewa hamidani abdi, majjadani abdi, asna, bawa na ya yabe ni, ya min kirari, ya kambama ni, shi Allah yake faɗa. A masana suka ce ashe idan zan yi addu'a yana daga dabara, wayo, hankali, tsira, Sai na fara ne Fatiha, domin duk wani mai yabo da zai yaba Allah, duk imam huɗubobi da rasi, duk abin da za su faɗa na kalmar hamdala, na kalmar shukuru, na kalmar sana'u, an yi ta an gama akan alhamdulillahi rabbil alamin. Ba za su faɗi wata kalma da tafi wannan kalma alhamdulillah rabbil alamin ba. To idan muka karanta Fatihan nan, sai kuma mu zo mu yi wa Annabi salati, sai kuma mu faɗi buƙatar mu lafiya Allah, imani, mu gama da imani, kiyaye mutuncinmu, yi wa Najeriya, yi wa ƙasashen musulmi albarka, haka da makamantansu. Umar ɗan Khattab yana faɗa cewa da addu'a da sallah a rataye suke, a makale suke. Allah baya sauraron su sai an wa Annabi salati. Mana inda kai sallah, inda kai addu'ar, iyanan suka tsaya. Shi ko Ƙur'ani yana faɗa ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kyakkyawan kalma zuwa ga Allah yake tafiya. Alkalimu tayyib, kyakkyawan aiki, amalu salih, shi Allah ɗauke shi yake. Haka mafhumin ayi yake nuna mana, duk da yana da wasu kuma ma'anoni daban. Amma ice fala yas'adu ila Allahi minhu shay'un hatta yusalla ala nabi. In kai sallah, in kai addu'a, babu abin da zai je gun Allah sai an wa Annabi salati. A sarakan duniya suna da ƙa'idarsu, sallama a fada, a cikin gida jakadiya, ko ɗan sarki ne sai ta hannun sallama, ko yan sarki ce a gida sai ta hanyar jakadiya. Haka a masu mulkin duniya suna da protocol, su ce PA ba za ka ga His Excellency ba sai da izinin wani, sai da yarjejewar wani. Da sallah da addu'a ba sa zuwa ga Allah sai da salatin Annabi. Ai daga nan tunaninka ya canja, ka gane salatin Annabi ba baya ba. Salatin Annabi yana daga cikin ƙololuwar arziki kuma ƙololuwar mafita. An rawaito cewa addu'a a sha makancewa ce, hijabi, ko abin da ake cewa yau blocking, an datse addu'a. Duk wanda ya addu'a, addu'arsa a datse take, har sai mai yin addu'an nan yawa Annabi salati. Ɗan Fodiyo ya yi littafi, ina kyauta zaton sunansa Bustanin Du'a ko makamancin haka, shi ma ya kawo waɗannan zantuka. A taƙaice dai, yi wa Annabi salati da 'ya'yan gidansa yana jawowa amsa addu'a. Ɗan Mas'ud a hadisi Annabi yana cewa iza arada ahadukum ay yas'ala Allah shay'an falyabda bi madihi wa thana'i alayhi bima huwa ahluhu thumma yusalli ala an-nabi thumma liyas'al fa innahu ajdar an yanja. Duk ɗayanku, in ji ɗan Mas'ud, zai addu'a, ya fara addu'an nan. Nan ba abin da ake nuna mana lago technique hint ne ake ba mu, salo da za mu addu'a ta zama amsasshiya karɓaɓɓiya. Lalle ilallah a fara yaban Allah da kirari ga Allah. Ɗan uwa mai sauraro, menene yaban Allah? Fatiha ita ce Suratul Hamd. Duk yaban da mai yabo zai faɗa bayi da Fatiha ce. Menene fana'u? Qul huwallahu, ikhlas. Duk mai siffanta Allah zai yi ya gama siffantawa maganar tauhidi a iya qul huwallahu nan. Don haka a Baka ji sahabi ne ya faɗa wa annabi ba yana santa, da sahabbai suka kawo ƙara, ya Rasulallahi, duk sanda zai mana limanci sai ya karanta qul huwallahu, ko wata surar ya karanta sai ya zo sai kuma ya karanta qul huwallahu. Annabi ya tambaye shi, ka ji ƙarar yan uwanka? Sai ce, ya Rasulallahi, ina karanta ta ne don ina santa. Me annabi ce masa? Ka faka hubbuha iya an dakhalarkar jannata. Ma'ana au bi ma'ana zalik, sanda kake hubbuka iyaha a dakhalarkar janna, sanda kake wa qul huwallahu ya shigar da kai aljanna. Ka so domin me? Sifatullahi, siffar Allah ce. Shi kuma Allah yana son mai son siffarsa wanda ya kaɗaita shi. Shi yasa za ka ji ake ta faɗa duk inda za ta juya, kar ka yadda ka je wa Allah a miƙe. Kullum kai da Allah rusunawa, kullum kai da Allah, kar kai masa tarayya. Sanda kake mata ya ishe ka. Mu je dai abin zance shine misali ɗan uwa, ka karanta fatiha, ka karanta qul huwallahu, kai wa annabi salati, insha Allahu yanke Allah zai amsa maka. Ai dama annabi ce mana i'udu wallaha wa antum muqinuna bil ijaba. Duk sanda za ka roki Allah, ka roke shi yanke ya amsa ma. Kar ka raba kafa, kar ka raba kafa, kar kuma ka ƙetare iyaka. Domin ko menene wannan abu, komai girmansa, komai wahalarsa, Allahu akbar minhu, bai kai Allah ba. Kuma duk mutumin da zai tsaya yana roƙon Allah, yana yin addu'a, bi izinillahi zai gaban mamaki na aikin Allah. Da yawa abin da ya fi ƙarfinsa Allah yi masa. Don haka a taƙaice, fa'innahu ajdaru an yanja, ya cancanta isamu, wato ya dace da isamu abin da yake so. Hadisin Jabir yana faɗa, annabi ya ce alaihi salatu wassalam, la taj'aluni ka qadhin rakif, fa inna rakiba yamla'u qada'ahu thumma yada'uhu wa yarfa'u mata'ahu, fa in taja ila sharabin shariba aw alwudu'i tawadda wa illa ahraqa, walakin ij'aluni fi awwal ad-du'a'i wa awsadihi wa akhirih. Me wanga hadisi na Jabir ke nuna mana? Mun ji can a tahiyya mi salati, nan kuma addu'a. In za mu addu'a, yayin addu'a, wurin yin addu'a, salatin annabi babban ɗan yatsa ne. Da haka a wannan hadisi annabi ce kada ku mai da ni kamar akushi, kamar filas, kamar firinji. Kaga na nufi firinjin nan sai buƙata ta kama ni, zan nemi ruwana. Haka filas ɗin nan sai zan ɗebi abinci. Kaga na kicin sai buƙata ta kama ni. Annabi ce kar mu mai da shi haka, ya shiga haka. Sai buƙata za mu nufi annabi, karmi haka. Sai ba mu misali shi ma'ayi wanda ya hau taguwarsa ko dokinsa, ya zuba ruwansa a salka, zai ajiye shi, zai ɗora ma kayansa da shirginsa. Ga jakata da ruwana a ciki, duk na rufe kayana a jikinta, amma da ƙishirwa ta kama ni, duk kayan nan sai ka dinga fitar da su, sai ka ɗauko ruwan nan. Hakanan da buƙata ta kama ka a gida ne, a kasuwa ne, yanzu yanzu nan sai ka tafi inda filas ɗinka ike ko firinjinka ike. To annabi ce kar ku maido ne haka. Sanda ruwa buƙata ta kama ni in sha, zan alwala in alwala zan, in kuwa ba haka ba ma, In yayi zafi sai a ce kai rabu da shi, zubar da shi. Yaya za mu yi, yaya za mu mai da annabi? Iji aluni fi awwalid du'a'i wa awsadihi wa akhirihi. A addu'ar ku farko ku sani, a tsakiyar addu'ar ku ku sani, a ƙarshen addu'ar ku ku sani. Me wannan ke koyar da mu? Ni da kai ɗan uwa, ina ma za mu samu arzikin 24 hours mu zama ambatan manzon Allah, mu zama salatin annabi. Wani mazani ai ka ji abin da ya ce, fa wakati wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madan min sirtu jailaman. 24 hours ɗin fa wakati, duk lokaci na, duk sa'o'i na, na mai da shi, na juyar ni in ta yi wa annabi salati, ne ta yaban annabi alaihi salam. Wannan yasa na zama babban mutum. To manzon tsira ce, a in dai za mu yi addu'a, tun da dai kwaɗayi ne da mu, buƙata da mu, a farkon addu'ar salati, a tsakiyar addu'ar salati, a ƙarshe ma mu yi salati. Aiko tabbas addu'ar da ta samu wannan gatan, farko salati, tsakiya salati, ƙarshe salati, insha Allahu arzikin an zo wa Allah da ambatan masoyinsa karɓaɓɓiya ce. Man wujida fi rahalihi fa huwa jaza'uhu, wanda duk aka samu annabi a kayansa to annabin shine sakayyarsa. Daga cikin malamai akwai Ibn Ata, yana cewa liddu'a'i arkan wa ajniha wa asbab wa awqat. In dai addu'a ce, yau ko gwamnatoci irin namu za ka ji bajet suke yi, ka san bajet ɗin ma sun gama na mutane suna bajet ɗin addu'a. Sun san sustainable na farko abin da zai sa a yi nasara a duk abin da aka yi planning, addu'a. To ita magana gaskiya, addu'a tana da abin da ake ce mai jijjige, shine abin da take tsayawa a kai. Duk inda abu ya kai, idan ba a ce ga fila ɗinsa ba, rushewa zai. Ginin nan idan ba a yi mai jijjige ba, duk zayinsa dukkansa sunansa rusasshe. To addu'a tana da jijjige. Na biyu, tana da fuka-fuki. Duk inda ka ga tsuntsu bai sai ya tashi ba in ba fuffuki. Addu'a in ba fuffuke tana nan inda ka yi ta, Allah bai saurare ka ba, wal iyazu billah. Addu'a tana da sababi. Me sababi? Dalili da Allah zai sa addu'ar ta shiga, buƙatar ka ta biya. Sannan tana da lokaci, lokacin da idan ka yi ta Allah zai amsa maka. Ibn Ata'in shine yake faɗar waɗannan abubuwa guda huɗu: rukuni, lokaci, fuffuke da kuma sababi. Ice idan addu'a ta dace da rukunin nan sai ta ƙarfi. A gini gini ne, yanzu gini aka yi masa abin da ake ce mai fila, fila al'amudi, aka yi mai abin da ake cewa linta, ai kaga sai yi ƙarfi. Sai kaga iya yadda aka sa yawan filarsa, ai iya yawan ƙarfinsa kenan da ƙwarinsa. To tana da rukuni, idan ta dace da rukuni za ta yi ƙarfi, in ta dace da fuka-fukinta za ta tashi, in ta dace da lokaci za a yi riba. Manzani ka ɗauka ko shekara za ka ji ana akwai rani, akwai sanyi, akwai bazara, akwai zafi, akwai damuna. Kowanne abu noma, akwai noman da in ka yi shi a lokacin rani ba zai yi ka yi shi a lokacin da ba na rani ba. Akwai wanda za ka yi shi a damuna. Ma'ana kowanne abu akwai lokacinsa. Ko riga za ka sa, za ka ga akwai rigar sanyi, akwai rigar zafi, akwai rigar shiga taro, akwai rigar bacci, akwai rigar noma, akwai rigar shiga kicin. A taƙaice kowanne akwai ajiye ƙwarya a gurbinta. Sannan in dai lokacin ya dace, zai mutum Rabauta. Idan kuma ya dace da sababin, to shi fa an yi an gama da tsagawa da ganin jini. Mai sauraro, tare shirin gaba bi izinin lahi ka ji me rukunin addu'a, me sababin addu'a, me lokacin addu'a, menene kuma fuka-fukin addu'a. Allah kai mana gamdagatar, ka share hawayenmu, ka ɗauke fushinka da azabarka gabarinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق ازدانا وبه.